Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 28. Wata ƙwaya a ya ciro cikin durowa ya miƙa wa Aziza, ya ce, "Oya, shanye." Kallon shi take cike da mamaki kafin ta yamutsa fuska tana mai girgiza kai. Ta ce, "Ban gane ba." Mayaudarin murmushi ya kafin ya ce, "Ba za ki gane ba. Sai kin farka kin ganki da ciki ne za ki gane inda za ki gane idan Irfan zai aure ki." Murmushi Aziza ta yi, ta karɓi ƙwayar ta jefa a baki. Ta haɗiye da ruwa kafin ta ce, "To ai kai ne ba kai mun bayani ba. Shi yasa nake ji da kai, ka san kan harka." Mayaudarin murmushi ya yi kafin ya kuma jawo ta jikinsa yana mai mata wasu salo ya ce, "Sweet girl, yanzu haka zaki tafi ki bar ni? Kin san zan yi kewarki. Anya ma kuwa zan iya kwana ba tare da ke ba?" Tura shi Aziza ta tana mai ci gaba da gyara rigarta. Ta ce, "Baka ganin dare ya so yi ne? Za a neme ni a gida. Ka kunna AC, ka rufe ko ina, gabaki ɗaya ban gane dare ba. Ka tashi ka je ka ajiye ni a gidan Hajiya, please, ni a can ma zan kwana." Kan ta gama rufe baki, wayar ta ce ta soma ringing. Kunnawar ta kenan. Ganin momin ta ce mai kira ya sa gaban ta ya faɗi. Ta san ta kiranta bata shiga ba. Da ƙyar ta saita kanta kafin ta ɗaga wayar ta ce, "Hello mommy." "Dan ubanki, gidan wa kika je kika zauna har i wannan lokacin baki koma gida ba?" Laila ta katse ta da faɗan haka. Aziza murya na rawa ta ce, "Mommy, ina gidan fa Hajiya." "Hajiya uwarki munafuka, gani nan a gidan Hajiya, ina kika shiga? To duk ma inda kike, ki yi maza ki zo gidan Hajiyan ki same ni." Daga haka ta katse wayar. Ai kuwa cikin sauri ta shiga tattara kayanta ta cusa a cikin jaka. Aija ne ya ja durowa ya ciro bandir ɗin 'yan dubu dubu, wato 100,000, ya saka mata cikin jaka ya ce, "Mu je na ajiye ki, baby." Sai kallon mamaki Aziza take bin shi da shi, lalle Aija ɗan masu kuɗi ne. Ai kuwa ta samu wajen samun kuɗi. Cikin sauri suka wuce mota, shi ma amminsa ta mishi waya tana son ganin shi. Safwan ne ya kuma jawo Laila cikin jikinsa sannan ya ce, "Giwar mata, ki kwantar da hankalinki. Na san bebinki yarinya ce ta ƙwarai. Ki ci gaba da bata kulawa. Domin kuwa na san ita ba irin ki bace. Ba wannan magana, na san duk inda take za ta kula da kanta. Yanzu ya batun namu, za ki bi ni mu tafi ne ko kuwa? Dan kin san yau dai ba zan rabu da ke ba." Dan tura shi Laila ta kafin ta ce, "Haba dai Safwan, ai yanzu kam yarka ta ɓata mana plan ɗin mu, dole na jira ta ta iso nan. Sannan ni na koma gida na kwana, idan ya so gobe sai ka dawo da Aziza can gidan. Kaga babu wanda zai zarge mu. Ni kuma ne maka alkawarin samun farin cikin kasancewa da ni." Murmushi Safwan ne ya shafi wuyanta yana wani kashe mata ido guda kafin ya ce, "Duk yanda kika ce, sarauniyar mata." Murmusa Laila ta kafin ta ce, "Ka dai ji abin da Hajiya ta faɗa maka, aiki sosai za ka yi mana a kamfanin nan. Ba ma son a gane ka har sai ka samu shiga sosai a wajen injiniya." "Ki kwantar da hankalinki, in dai don wannan ne an yi an gama. Injiniya Nazif sai ya yarda da ni fiye da yadda ya yarda da ɗansa Irfan. Zan yi ta cin dunduniyarsu har sai kamfani ya zama mallakin mu." Dariya suka fashe da ita gabaki ɗaya, uwa uwa uba ba kwaɓa. Allah ka tsarkake mana zukatanmu, ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Sosai Laila ta yi wa Aziza faɗa kan abin da ta har sai da Hajiya ta sa baki. Alhaji Ma'aruf da ke kwance kan gadonsa kallon su yake, hawayen takaici na gangaro mishi. Allah sarki rayuwa, wannan shine baraiwa ba za ta yi gudu ‘yarta ta yi rarrafe ba. Wannan shine illar zina. Takan bi zuri'a ga baki ɗaya tun daga kan kaka har kan jika, abu guda suka tashi a kai. Kaico da auren Karime da ya yi. Ya rintsa idanuwansa kafin ya ci gaba da addu'a akan Injiniya Nazif da family ɗinsa game da sharrin Karima da zuri'arta. Injiniya ya dawo daga ƙasar Holland. Safwan ya soma aiki gadan-gadan a kamfanin. Sannan an saka bikin Dija da Irfan wata guda. Shirye-shirye ake babu kama hannun yaro, duk yanda Aziza da Aija suka so bullowa lamarin Irfan da Dija, abin ya ci tura. Hankalinsu sai tashi yake, gabaki ɗaya sun rasa yadda za su bullo lamarin auren su hana shi aukuwa. Kullum suka haɗu to kuwa sai sun aikata masha'a su kuma. A ɓangaren Nadiya kuwa, san Sadiq a kullum kamar ƙara azama yake. Tunda suka haɗa a makaranta, kullum sai ta je cafeteria, ko ba za ta ci komai ba sai ta je ta gaida mami. Gabaki ɗaya duk wani girman kai nata ta rage, ta soma rayuwa simple.
Duk wannan so da ƙauna da take wa Sadiq, bata taɓa gigin faɗa masa ko da wasa ba. Duk da a yanzu ya rage tsanar da ya mata a baya. Sukan gaisa sosai, sukan jima suna waya, wasu lokutan ya bata shawarwari game da karatu. Mami ma sosai suka saba da Nadiya fiye da sabon da suka yi da Dija. A ɓangaren Rukayya kuwa, duniya idan akwai wanda ta tsana to a bayan Nadiya take. Ko kaɗan ba ta son ganin ta, musamman da yanzu take sakewa da Sadiq sosai. Kullum Sadiq cikin tausar ta yake, yana faɗa mata babu komai tsakanin shi da Nadiya face ya ɗauke ta tamkar ƙanwa. Amma ta haɗa lefe na gani na faɗa, injiniya da kansa ya yi musu biza zuwa ƙasar Dubai shi da amma Laila, Irfan da Dija don zaɓar kayan furniture da kuma sauran kayan lefe. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga hankalin Aziza da Laila ba. Ko da suka koma wajen boka, abu guda ya ƙara gaya musu: Irfan shine mijin Dija, duk da sai an samu targaɗa a auren. Zulumi da tunani babu irin wanda ba su shiga ba. Laila da ƙarfin hali take tana tsindima kanta a hidimar dan kar a ɗago ta. Aziza kam har rama da baki sai da ta ɗanyi kamar wacce ta tashi daga cuta. Gabaki ɗaya yaran gidan murna suke, musamman da yake bikin fari za a yi. Ba ma kamar Nilam, wacce ta kasance 'yar gaban goshin amarya da ango. Kullum tana makale da Dija. Dija ta dage sai dai ta tafi da Nilam can gidansu bayan biki. A ɓangaren Anti Lari ma ba a bar ta a baya ba, duk da yanzu ba ta gidan marayun na Abuja. Ta zo magana shirye-shiryen nan Yusra take jin labarin kwatsam kuma sai ta gani a shafukan sada zumunta. Duk wannan buduri Safwan bai taɓa sanin wai Dijarsa ce ake wannan zancen auren ba. Yau dai alkawari ya cika, a yau ne aka fara shirye-shiryen bikin Dija da Irfan. Dan yau ne ma ake dinner a haɗaɗɗen hall da aka kama shi da kuɗi masu tsada. MC ne ya buƙaci amarya da ango su fito su yi rawa don nuna farin cikin su. Dija kam kasa tashi ta yi, Irfan babu kunya ya kama hannunta, duk ta bi ta duburburce. A hankali ya riƙo ƙugunta suna rawa a hankali, wanda za mu iya cewa gabaki ɗaya hankalin mutane ya tafi gare su. Sai raɗa yake mata a kunne, ita kuma tana sussunkuyi da kai sabida yanda take jin kunya. Shi kuwa Irfan babu wani kunya, sai faman ririta ta yake. Da ƙyar ta samu ta zame ta koma mazauninta tana faman sunkuyi da kai. Nadiya ce ta da daidai kunnen ta ce, "Kai, gaskiya wannan ango naki ba shi da kunya. Kalli yanda yake ta wasu abubuwa," ta faɗa tana ƙunshe dariyarta. Harara Dija ta narka mata ba tare da ta iya furta ko da kalma guda ba. Dan gabaki ɗaya jikinta ya sanyi kamar wani abu na shirin faruwa da ita. Ta hangi fuskar Irfan, farin cikinsa a bayyane. Da annuri yana tashi a fuskarsa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya gami da rintsa ido jin yadda kirjinta ya soma lugudai. Daga inda suke tsaye sun gama ganin komai, Safwan ne ya ja hannun Yusi suka nufo waje. Fusge hannunta ta kafin ta ce, "Wallahi ba zan tafi ba nuna Hadija ɓacin raina ba na rashin gayyata ta da bata yi ba. Kai dai idan zaka tafi, bismillah ka je." Gajeren tsaki Safwan ya kafin ya ce, "Ya isa haka. Ya kamata ki iya riƙe ɓacin ranki, Yusra. Dija ce fa za ta yi aure, ba za ki iya dakatar da ita ba." Ya ƙara shi magana yana mai shafa goshinsa. Hararar sai Yusi ce kafin ta ce, "Kan me za ta fasa aure dama, saboda kai har yanzu kana son ta ko?" Shiru Safwan ne bai iya bata amsa ba. Yusra ta kuma tunzura. Ta ce, "Ka faɗa min Safwan, har yanzu son Dija kake ko? Dija ba za ta taɓa dawo maka ba, ba za ta taɓa son ka ba, saboda yanzu ta samu wanda take so. Ka dubi yanayin mijin Dija, ka dube ka babu haɗi, wutsiyar raƙumi ta riga ta nesa da ƙasa. Mijin Dija ya fi ka komai da komai. Ji kake tas Safwan ya kifa mata mari. Dafe kuncinta ce ta nemi shi mugun kallo, gabaki ɗayan sai huci suke. Jawo ta yi jikinsa kafin ya soma faɗin, "Ki kula, ki san me zaki riƙa faɗa, kin ji? Ni yanzu ba san Dija nake ba, ina so ne yaƙi domin ƴata ta cika burinta. Domin duk wani bincike na da abubuwa duk na gama jin su akan Dija kamar yadda ke ma kike bibiyar ta. Na san komai, faɗa zan yi wa 'yar yayana ta samu farin cikin ta Irfan. Amma ni yanzu babu wani son Dija a zuciyata." Laila da ta gama jin komai ta ƙaraso gami da janye Yusra daga jikin Safwan. Kallon ta Yusi ta yi tsaf ta gane ta karuwar Safwan ce kuma matar ogansa na kamfani Sannan mahaifin Irfan. Fusge hannunta ce daga riƙon da Laila ta mata, dan ba tun yau take jin haushinta ba da ta gama ganewa ce ita. Laila ce ta murmushi ta ce, "Yusra, ki bani hankalinki ke da Safwan. Idan kina so ki yi kuɗi za ki iya idan kin bani haɗin kai. Za mu yi wani aiki tare don na riga na ji kalamanku. Dija ɗaya ce daga cikin memba da kuke zuwa club ko?" Ta ƙarashe magana tana wani murmushin ƙeta. Sauke ajiyar zuciya Safwan ne don ko ya shirya a wargaza wannan aure da Dija ke ƙoƙarin yi. Har ya har gobe ba zai daina santa ba. Kawai ya faɗa wa Yusra baya santa ne don ya kauda wani tunani nata. Sannan farin cikin yarsa Aziza shine farin cikinsa. Muddin Aziza za ta samu Irfan, to fa babu abin da ba zai yi don ta samu ko da hakan yana nufin shi zai rasa nasa farin cikin. Motar Laila suka shige su duka ukun, suka zuge gilas yanda babu mai gane sa a ciki ko ya ji abin da suke tattaunawa. Suna gama tattaunawa, Yusra ta kanna ido tana kallon Laila kafin ta ce, "Banda wuce gona da iri. Ku yi min alkawari iyakan abin da kuka faɗa za ku yi ma Dija, banda ƙari. Don Dija aminiya ta ce, kuma ina son ta har gobe don tana ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanci a rayuwata." Laila ta murmusa kafin ta ce, "In dai wannan ne baki da matsala." Gyaɗa kai Yusra ce kafin ta ce, "Ina so na ji alert da farko. Da safe zan ɓata komai." Murmushi Laila ta kuma kafin ta ce, "Baki da wannan matsala. Kin samu." Juya idanuwa kawai Yusra ta kalli Safwan ta ce, "Ba ni wasu mintoci ina zuwa," sannan ta fice. Nan ta bar Safwan da Laila suka soma watsewarsu dan ba sa raina haɗuwa ko yaya take. Ko da minti guda ne, to ko sai sun aikata masha su. Sanda Yusuf ta shiga hall ɗin, an buƙaci amarya da ƙawaye su fito su nuna nasu farin cikin. Na haka kai tsaye cikin su ta nufa, ta sauko da gashin attach ɗinta ya rufe mata gefen fuska don ba ta so waɗanda suka santa su gane ta. Kai tsaye wajen ƙawarta Dija amarya ta ƙarasa inda ake ta faman rawa. Kunnen Dija ta ƙarasa, hankali take raɗa mata, "Congratulations my dear aminiyata." Gaban Dija ne ya mugun faɗuwa, Yusra ta faɗo mata a zuciya. Ɗago kai te suna kallon juna, Yusra ta sakar mata murmushi kafin ta ci gaba da faɗin, "Kin yi mamaki ko? Na gani na kin samu haɗaɗɗen gaye, kin samu duniya, kin manta da ƙawarki. Ko gayyata babu, dan kar na zo na ɓata miki farin cikin ki ko? To babu komai, na zo na taya ki murna ne. Sannan kuma na tabbata mijin naki bai san ainihin wace ce Dija ba, amma kar ki damu. Ko ma dai menene, na zo na taya ki murna ne saboda baki gayyace ni ba, ni ban manta da abota ba, ki kula da mutanen da suke zagaye da ke. Wannan shawara ce." Daga haka Yusra ta kusa tana neman hanyar ficewa. Irfan da ya lura da yadda yanayin Dija ya sauya sosai tunda wannan yarinya ta nufo ta. Ya ga alamun ta mata magana, sannan bai ga fuskarta sosai ba. Duk da ya so gane kamannin yarinyar. Ganin abin na neman damun sa yasa ya watsar da tunanin gujewa rushewa farin cikinsa. Aida kuwa sauri-sauri ya bi bayan Yusra a sace, sai dai kan ya iso yanda suke ya hangi Laila, Safwan da Yusra sun fice daga wajen. Murmushi yana shafa sajensa kafin ya furta, "Wani abu zai faru kenan." Jiri ne ya soma ɗiban Dija. Tabbas kalaman Yusra sun yi mugun ɗaga mata hankali, musamman kalmar da ta faɗa wai fatinar ta wajen laifi. Tabbas rawa a kulob babban laifi ne, saɓawa Allah ne. Amma ko a da lokacin tana zuwa kulob rawa kawai take. Bata taɓa bin wani namiji ba balle shaye-shayen kayan maye. Me Yusra take nufi ta yi a hankali da mutanen da take tare da su? Anya ba wani abin take shirin ƙulla mata ba? Idan Irfan ya gano abin da ta yi a baya, ta san zai tsane ta, don ko ya sha faɗa mata ya tsani wannan abin a rayuwarsa. Sannan baya son mace mara kamun kai. Sosai jiri ke ɗiban Dija, sai faman kama goshi take tana yunƙurin faɗuwa. Cikin sauri Irfan ya ƙarasa, ai kuwa nan ta faɗo jikinsa. Nan hankulan mutane ya kansu. Kiran sunanta yake yana jijjiga ta, amma ina, tamkar mace ce haka ta koma. Cikin ɗaga murya ya dage yana duban jama'a wajen yadda suka yi ta suna kallon su, ya soma faɗin a kawo mishi mota. Sadiq ne cikin sauri ya je Ya je ya gyara mota, shi kuma ya ci gaba da jijjiga DJ yana ambata sunanta. Kamar zararre ya fice daga yake neman ficewa daga hankalinsa. Nan ya cicciɓi Dija ya bi bayan Sadiq da ita Sinadiya da dai sauran 'yan uwa, nan gabaki ɗaya suka bi bayan su hankali a tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.